الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 22 ga watan Rabi'un al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1400, wanda ya daidai da 18 ga watan 10 shekara 2022, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo inda muke gabatar da darasi. Wannan shine majalisi na biyu a wannan unguwa ta Sanusi a cikin wannan gari na Kaduna, a cikin littafin Asalibul Mujrimina, wato uslubi na masu laifi, fitasaddi, wajen fito na fito, li da'awatul mursalina wa aqibati zalika, wajen fito na fito da da'awar manzanni da kuma ƙarshen yadda hakan yake zama tsakanin yadda za a yi ta ɗauki ba daɗi. Akwai saƙonni muhimmai, sai a ƙarshe zan rufe da su abubuwa guda uku. Satin da ya wuce mun yi magana akan rigimar da take faruwa a jihar Kogi tsakanin gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da kuma Dangote. To yanzu bayan ya gama rigima da shi kuma ya sake ɗauko wata rigimar da BUA ita ma ƙwarai. Sannan kuma za mu zo mu magana akan wannan bankin da ake ta rikici yanzu a kansa kwanan nan, a Polaris Bank ɗin nan. Sannan kuma za mu yi magana akan tambayoyin da Dr. Akim Baba Ahmad ya wa 'yan takarkaru da suke neman takara. Su wayannan su ne saƙunan guda uku wanda suke da littafi a hannunsu. A shafi na 11 ne ina ganin kamar za mu tashi ko nan ne 11, khuttatul bahasi bakwai. To ana ɗauka ko da an tsallake nan. To ahammiyatu hadal mawdu, muhimmancin wannan mawdu'i. Malam ya ce inna li hadal mawdu, wannan mawdu'in yana da ahammiyatan baliga, wato muhimmanci wanda ya kai makura, kama ashartu sabiqan, kama yadda na yi nuni a abin da ya gabata. Is ya ce yayin da annahu la yumkin lil mu'min, ba fa zai taɓa yiwa ga mutumin da yake da imani ba, in ji malam, an yastabina sabilul mu'min, wato tafarkin mumine ta bayyana, istibanatan, bayyanar da zai fito fili, wa'iya, wanda za ka kiyaye abu, mudrika, wanda za ka riske kowane irin abu irin yadda ya kamata ka riske shi, hatta yastabina sabilul mujrimina, sai idan kuma tafarkin muminai din sun ya fito fili. Wai kamar yadda suke cewa wa bididdiha ta tamayyazul ashiya uku, da kowane abu da kishiyarsa ne kake gane bambancin ɗayan. Da kishiyar dare ne kake gane bambancin wuni, kamar yadda da kishiyar duhu ne kake gane bambancin haske ɗin. Da babu duhu, da ko haske ya zo ba za ka gane muhimmancin hasken ba, ko ba gaskiya ba? Kamar yadda da kishiyar makanta ne kake gane muhimmancin gani. Da babu makanta, da watakila in Allah Maɗaukakin sarki ya kyala ɗan adam da gani ko da yaushe bai kawo kishiyar ganin ba, to wani bai ɗauka ma cewa ganin yana da kowane irin muhimmanci. To shine abin da malam ɗin yake magana ainihin wato a nan ɗin. Sai ya ce wa fi zalika ya ƙulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin wannan ne annabi yake cewa man ƙala la ilaha illallah, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, wa kafara bima yu'badu min dunillahi, ikafarta, ibarranta, i fito na fito da abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba.
Sai ya ce haruma maluhu, dukiyarsa ya haramta, wa damuhu, da kuma jininsa, wa hisabuhu alallahi azza wa jalla, hisabun sana gurin Allah. Sai ya ce ƙala Muhammad bin Abdul Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab ya faɗa rahimahullahu, Allah yi masa rahama, fi ta'aliqi ala hadha hadisi, wajen ta'aliqin sa akan wannan hadisin yake cewa, wato da ya zo ta'aliqi kan wannan hadisin yake cewa, wa hadha min a'zami ma yubayyinu, wannan yana daga cikin mafi girman abin da zai bayyana ma'ana la ilaha illallah, ma'anar la ilaha illallah. Fa innahu, saboda shi annabi, lam yaj'al at-talaffuz biha, bai sanya kawai ka faɗi kalmar ba, asiman liddami wal mali, yana tsara jininka da dukiyarka kawai bai isa ba, bal ba wannan ba, wala ma'arifati ma'anaha, wato haka nan sanin ma'anarta, ma'alabziha, kuma ka san ma'anar lafazin, bal walal iqrar bidhalika, ba wai ka tabbatar da wannan ɗin ba, bal wala kaunihi, ko kasancewar salaye da illallah wahdahu la sharika lahu, bai kiran kowa sai Allah, bai bauta wa kowa sai Allah, bal la yahrumu maluhu wa damuhu, jinin mutum da dukiyarsa ba za su haramta ba, hatta yudifa ila zalika al-kufra bima yu'badu min dunillahi, sai ka jingina zuwa duk kuma abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, sai ka fito na fito da shi. Shi yasa Annabi Ibrahim ya kalli mutanen sa ya ce fa innahum aduwwun li, abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba to makiyana ne, sai Allah ubangijin talikai. Saboda ya ce allazi khalaqani, kuma wani gurin ce masu yi ma inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi, sai ya ce kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal bagda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Sai an imani da Allah. Inda ba Qur'ani ba ne da hadisi ne, da wani ya da'afa hadisin ya ce to wannan dai hadisi ya kamata inganta a duba. Yanzu ku duba ku gani fa, fassara ne kwanan nan cewa Allah ya ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kan cewa sarauniyar Ingila, irin yadda na ga jahilcin da mutane suka yi, kaga mutum ya dage wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, yana cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. To da na zo yana bayani sai na dawo wannan an sai ce ya kamata in duba fasarar da na yi da kyau fa, saboda ai ita fa ba fa mushrika bace fa, Ahlul kitabi ce fa. Miskini bai san cewa ce musu da aka yi ba Ahlul kitabi, wannan bai cire su daga cewa mushrikai ba ne. Dan Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu min, to ɗaya Allah uba, Allah da Allah ruhi mai tsarki. In baka gane ba, wani gurin Allah madaukakin sarki da ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, me ya ce? Subhanahu la ilaha illa subhanahu amma yushriku. Shi shirka suke da Allah. Shi bai ma gane ba cewa cikin mushrikai an keɓance su ne, shirkarsu tana da bambanci da mushrikin da bai da alaƙa da addinin sama. Shi ne kai bambanci fa. Amma kaga wasu jahilci ya kai su gaba ma sa gane cewa su ma mushrikan ne, ta da wani kace mushrikai ne su ma wai abu ya zama matsala. Kun dai san jahilcin da ya faru kwanan nan. Eh, haka nan sanda ya koya ya rasa a nan garin, haka aka samu suka daddage suka ta mai addu'a wallahi. Kuma wallahi wasu ma da rigar malanta. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Abinda Allah ya ce ma kana lin nabi, ba yadda za a iya dace ga annabi wallazina amanu, da wanda suka yi imani tare da annabi, an yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara ga wanda suka san mushriki ne, walau kanu uli qurba, ko da ƴan uwansu ne na kusa, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su mutum ya mutu akan kafirci ƙarara, kafirci ne yankan shakka, sannan ka zo ka ce kuma wai a'a, wai duk da haka wai kai baka gane ba. To Allah ya kiyaye. To shine abin da malam yake magana.
Sai ya ce fa in shakka, in mutum iko kwanto, au tawaqqafa ko i tawaqqufi, mutumin da aka tabbatar yanzu kamar sarauniyar Ingila, mutum kaga yana kokonto, ko a ce kafira ce ko ba kafira ba ce, ka ce to wallahi dai ka san abin lalibi ake adu ko kuwa haka wasu ke cewa. To lam yahrum maluhu aw damuhu, to dukiyar mutum da jininsa ba su halatta ba. Fa ya laha min mas'alatin, malin ya ce kai co ya mamakin wannan matsalar, ma a azamaha wa ajallaha, mai ikai girmanta, wa ya laha min bayanin ma audahu, kai wato ya girman irin wannan mamakin da kuma fito da bayanin fili, wa hujjatin ma aqta'aha, da hujjar take mai kai mamakin yankewa, lil munazi, ga wanda yake jayayya. Kuma magana ce ta Annabi, ballantana ka Musa. Sannan kuma tana da shawahidu a cikin Qur'ani gurare da yawa. Wa qad saha an Huzaifah bin al-Yaman radiyallahu anhu, ya inganta daga Huzaifa dan Yaman, wanda ake ce masa ma'abucin sirrin manzon Allah, ya ce kana nasu yas'aluna a Rasulullahi an alkhairi, kowa in ya zo sai tambayi Annabi me za a samu alheri. Yace aw kuntu as'aluhu ana sharri, ni kuma tambaye sa nake akan sharri. Kaga kishiyar wancan ko, makhafata an yudrika ni, saboda ina jin tsoron kada sharrin ni ya riske ni. Shine abin da suke cewa alimtu sharra la li sharri, na san sharri ba dan in yi sharri ba, dan in kare kaina daga sharrin. Duk mutumin da bai san sharri ba wani lokaci, to ana zuwa a afka shi cikin ainihin wato sharri ɗin. Hadisi ne dogo, yana cikin Kitabul I'tisam bis Sunna a cikin Bukhari, dan cewa inna kunna fi jahiliyatin wa sharri, ya Rasulullah, cikin jahiliya da muna cikin sharri, fada akan kabilanci, rigingimu, zina, ta shan giya, wannan maki wannan. Yace fa za'ana Allahu bi hadal khairi, sai Allah ya zo mana da kai da wannan alherin da muke kai yanzu. Sai ya ce to yanzu bayan wannan alherin da muke kai yanzu, al'umma za ta koma kan sharri? Annabi ya ce za ta koma kan sharri. Ya ce to bayan ta koma kan sharrin, za ta dawo kan alheri? Ya ce eh, za ta dawo, amma fa alherin ba tatacce ba, an gurɓata shi da hayaki. Ya ce to ya Rasulullahi, wani irin hayaki ne za a gurɓata ta da shi? Ya ce za a samu ƙaumun yastannuna bi ghairi sunnati, ga mutane suna da awar su musulmi ne, amma bai dame su ba koyi da karantawar manzon Allah. Kowa kawai yana kallon karantawar Annabi bata ishe shi ba. Ba wanda suka fi wannan gangancin irin yan bid'a, har ta kai ga suna cewa wai Annabi bai yi ba, ba shi ba ne hujja, wai Annabi ya hana shi ne hujja, saboda tsabar renin hankali. Ina mamaki kuma ka ga mutum fa da riga ta karatu fa ya kasa gane bambanci tsakanin al'ibadatu da al'adatu, ya kasa gane bambanci. Duk mutumin da ya karatu nan kusa-kusa, ko Iziya ka karanta, za ga mai Iziya da ya zo wajen babin ruwa da ya kasa shi, ya ce akwai ruwan da yake akwai tahirun mutahharun, akwai ruwan da yake tahir ne gairin mutahhar. Sai wancan ya ce yusta'malu bihi fil ibadati, wancan kuma ya ce yusta'malu bihi mai fil adati wala yusta'malu bihi fil ibadati, saboda akwai bambanci tsakanin al'ibadatu da al'adatu. To ita al'ibada asali kana tashi ne ka fara yi, sai ko ka jira Allah ya saka ya ce ka yi. Yanzu ba akwai musulmin da suka mutu a Makka ba, ko sallah ba sa yi, kuma yan aljanna ne? Me dalili? Saboda sanda suke zaune a Makka Allah bai ce su yi ba, ba su tashi sun fara yi ba. To in ko Allah ne ya ce a yi abu, to dole sai ka ga Annabi ya yi bayanin ga yadda za a yi abu. Wannan ita ce ka'ida. To da haka haka ya faɗa, za a samu ƙomin yastannuna bi ghairi sunnati wa yahduna bi ghairi ta'arifu minhu wa tunkir. Wani abin kaga sun yi daidai, wata tabargaza kuma aka karɓin aka yanko ta, sai dai ka kau da kai. Haka Annabi ya bayani. Bayan wannan fa ya ce za a samu du'atun ala abwabi jahannam, masu kira ƙofofin jahannama, man ajabahum ilaiha qadhafu fiha. Da sun zo sun kira ka kuma ka amsa, wala wuta za su kai ka. Kuma ga sunan du'atun ala abwabi jahannama din. Duk wanda ka san zai zo ya kira akan wata banna, to sai ya samu wani usul daga cikin usul na addini ya riƙe, da shi zai zo wa da mutane wannan rigar.
Wannan su zo da rigar san Ahlul Baiti, wannan su zo da rigar san waliyai, wannan ya zo da rigar san Qur'ani. Kowane maɓannaci sai ya samu wani usul wanda asali usul ɗin yana da kyau, to sai ya zo kuma ya raɓe bayan usul ɗin, sai ya ƙaƙƙara wasu abu. Sannan za ka yi inkarin ɓannarsa, sai ya turo, sai ce ai wannan abin da shi kake rigima. Yanzu ku duba ku gani mana ɓannar da wayannan 'yan shi'an suka shigo da ita addini da sunan san Ahlul Baiti, da sunan wilayar Sayyidina Ali. Kai magana su ce Allah ya kashe su, kai ɗin nan maƙiyin Sayyidina Ali ne. To haka hadisi ya ce. A wata ruwayar, wa fi riwayatin inda al-Bukhari, wanda waccan maganan ya kawo ta a cikin Kitabut Tauhid, wannan kuma akhrajahu al-Bukhari fi Kitab al-Manaqib, babu alamatin nubuwa fil Islam, hadisi mai lamba ta 1319, ko juz'i na uku kenan, shafi ina ganin yake magana wanda ya amfani da shi tun daga rakam shine 3411, da Muslim fi Kitabil Imara, babul al'amri bi luzumil jama'a inda zuhurul fitan, hadisi na mujalladi na shida kenan, shafi na 20, a rakam 51. A wafi ruwayatin inda al-Bukhari, ta'allam tu'allimu as-sahabi alkhair, kana sanar da sahabbaina alheri, wa ta'allamtu sharra, ne kuma ina koyan sharri, ba dan in yi sharri ba, dan in kare kaina daga sharri. Wa hada min fiqhihi radiyallahu anhu, wannan yana daga cikin fiqhun sa shi Huzaifa. Wa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane, innama atau min hadal babi, abin da ya zo musu na matsala ya zo musu ne ta wannan babu. Yanzu ku duba ku gani, za mu zo mu yi magana akan ƙarshe. In kuka ga an cutar da mu yanzu ku, to rigar addini za a sa kuma a cuce mu. Kuma nassu she shine yanzu abin da ya faru da wannan bankin Polaris Bank ɗin da ake ta rigima yanzu. Kakka rage, kakka ƙara, tunda an san muna da san addini, muna da kishin addini. To duk wanda ke da wata buƙata, illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha ko, to sai ya sa rigar addini. An san duk abin da ya shigo yankin nan da sunan addini to zai karɓu. Sai a zo yasa ko shakka bana yi, kuma zan zo in yi magana na ƙarshe. Na rantsi da Allah da itse da sama babu ginshiki, wala wanda suka ɗauko maganar Muslim Muslim ticket ɗin nan, buƙatar su ce, ba buƙatar addini ba ce. Duk kuma wanda ya faɗa maka akasin haka, ƙarya yake, maƙaryaci. Wannan ita ce, ko ka karɓa ko ka karɓa, ko taimaka daɗi ko Allah ya sa ka taimaka. Wannan magana ni haka na fahimce ta, kuma yana da dalili, kuma na yarda in tsaya gaban Allah ya tambaye ni in faɗi dalili. Ko ba shi kenan ba? Shi kenan kawai. Wanda aka bai yiwa mutane su mai da mu wawaye sa karkaru, ba mu san abin da muke yi ba. Lokacin da buƙatar ku ta taso, sai ku sa riga tawa a yi ta addini, yayi ai yayi, sai ku sa riga tawa ta addini. Sanda buƙatar ku ta biya, kuka gaba ba ku da alaƙa da addini, shikenan ku. To wannan shine. Sai ya ce la siyama, musamman ma a tajaddudu wasa'il ahlil batil, tare da sabantuwar hanyoyin ma'abuta ɓanna, wata nau'iha, da kuma nau'i nau'in hanyoyin, ko kuwa wata fannin, da kuma fannin fanninta, fi ardiha, da kuma yadda za a bujiro da hanyoyin na ɓanna, wa tanfiziha, da kuma yadda za a zartar da ita. Hal tattabasa al bil batil, har sai da zaman wani lokaci sai ƙarƙarya ta rikice wa mutane da gaskiya, sai ka kasa gane to wanne za ka ɗauka. Ƙarya ce sai a ɗauki rigan gaskiya a sa mata gaskiya, sai a ɗauki rigan ƙarya a yi mai. Kuma dama haka Annabi ya ce mana, sai ya ati alal nasu sanawatun khadda'at, nan gaba za ku ga shekaru na yaudara, ga su muna gani. Ya ce yusaddaqu fi halkazib, maƙaryaci yayi magana a ce gaskiya ya faɗa. Sannan wa yukaddabu fiha as-sadiqu, mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, mutumin da kana ji kana kallo ƙasar goman maha'inci ɓarawo, sai a ɗauki amana a bashi. Yana faruwa ko bai faruwa? Sannan wa yukhawwifu fiha al-aminu, mutumin da yake kuma yana amintacce, kullum a ita rayuwarsa barazana. Sannan ya ce wa yantuqu fiha ar-ruwaybida, sabai suka ce su ayi ar-ruwaybida? Annabi ya ce zaka ga ar-rajulu tafi, mutum kaskantacce, wulakantacce, wani ko gidan shi bai kamata ya zama jagora ba, amma Allah ya jarrabe ku da shi ya zama shine jagoran al'umma. Shi zai miƙe cikin ku yana zazzare ido yana muku bayanin Halin da al'amura za su zama shine abin da ke faruwa. Waqtalata al-habil bin nabili, sai aka samu alhabil shine soja, aljundi alladhi yasidu bil hibal, sojan da yake yin farauta da igiya, sai ica kuɗi bin nabili da sojan da yake yin farauta da kibiya, sai suka cakuɗe. Sai ya ce faka da labudda, sai zama babu makawa, min tabyini sabilil mujrimina, dole ne mu bayani ta hanyar mujrimai. Wannan yana da muhimmanci. Wala za ka ganin gaba irin wasa'il ɗin da makiya Allah suke ɗauka wajen faɗa da addini da masu addini, za ka gani fi zalika, cikin wannan, kama audaha Allahu azza wa jalla min ghairi muwarabatin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da wannan abun fili ba tare da yaudarar mutane ba, tare da sababin da ya sa na zaɓi wannan maudu'in. Ya ce kada mujrimi kuwa. To sai yake cewa min ahammi al-asbab aidan, daga cikin mafi muhimmancin wa'annan sababban, anna hadha al-mawdu, wannan mawdu'i, lam yusbaq, ba a gabace ni ba, hasba ilmi wa tila'i, gwargwadon ilimi na da kuma leƙe-leƙe na, an buhisa bahasan mustaqillan, akan cewa an yi bincike bincike mai cin gashin kansa, siwa face risalataini, risala guda biyu, sujjalata, wanta aka sajjala su, akhiran, a ƙarshe, fi kulliyati da'awati wal i'lam bi jami'ati al-imam Muhammad bin Saud al-islamiyya, ihdahuma linaini darajati al-majistira, ɗaya daga ciki dan samun matsayi na masters, wa hiya bi unwan asalibul mushrikina fi saddi an da'awati ko al-ahad al-makki, sannan wa mazahiraha fil asr al-hadir. Wannan risala ce da wani malami rubuta, wato usluban mushrikai wajen toshewa akan da'awar annabi a garin Makka da kuma abin da ke nuna bayan goyon bayan wannan a wannan zamanin na yanzu, lil bahis Hamza at-Tayyar. Wasaniya lilani darajatin doktora, risala ta biyu da wani malami ya rubuta don samun matsayi na doktora shine wahiya bi unwan asalibu khusumid da'awa, wato uslubi na masu gardama da da'awa, fil ahadil madani, a lokacin da annabi ya baro Makka ya dawo Madina. Saboda haka in ka riga ka rungumi addini, kai haƙuri, jarabawa ce kan jaraba, kuma wallahi ba za ka rabu da ita ba sai ran da ka bar duniya. Ba annabi ya zauna a garin Makka babu munafikai ko ɗaya. Shi yasa ka je ka bincika kalmar nafaka a Ƙur'ani da dukkan madodinta da ta zo guri 35 a Ƙur'ani, babu inda Allah ya ambace ta a cikin surorin Makka sai sura ɗaya, ita ce Suratul Ankabuti. Duk inda kaga kalmar da take magana akan munafikai a Ƙur'ani, to sura ce madaniya, ba Makkiya ba ce. Suka ce dan mai Allah ya ambata a cikin Suratul Ankabuti? Dama ɗaya daga cikin hikiman faɗawa annabi cewa shi ma zai yi hijira, za a kore shi, zai baggar. Shi yasa a ciki aka kawo masa cewa maganar Annabi Ibrahim ya hijira. Da aka gama gwabza da mutanensa, ba cewa qala inni muhajirun ba, cewa zan yi hijira? To shi ma annabi zai hijira, kuma haka yi hijira. To kakka ɗauka jarrabawa ta ƙare. Yana zuwa garin Maka kuma Allah ya jarrabe shi da munafukai, wanda hatsarin wa'annan kuma ya fi na wa'ancan. Muzabzabi na baina zalika la ilaha ula'i, wanda za su zo maka da fuska guda biyu, wanda kowa ya san lamarin munafiki ya fi hatsari sama da lamarin kafirin da dama kwata-kwata bai yadda da kai ba, rigima yake da kai. Saboda su ne Allah ya ce wa fikum sama'una lahu, a cikin su akwai ƴan leƙen asiri, aikin da suke yi kenan. To wannan yana daga cikin abin da suke yi. To shine sai yake cewa wa mazahirha fil asr al hadir lil bahith Abdul Latif Ali Sheikh, wa hiya mukammila lil ula. Ita kuma wannan risalar kammalawa ce ta farko, saboda wancan al'ahadul makki, wannan kuma al'ahadul madani. Saboda haka annabi ya ta cin karo da jirin. Ina mamakin mutane, wa mutum ya zo zai addini kawai yana su wai mutane kowa sai ya yabe shi, a ina wai sai ya zauna lafiya da kowa, ba zai samu matsala da kowa ba. Wallahi sai dai in munafunci za a koma yi, ba addinin annabi za a yi ba. Amma wallahi ƙarya kake yi. Annabi ya haɗu da jarrabawa a Makka.
Ya batte taho ta Madina bata ƙare ba. Kai kana mabiyin shi, ka zo ka ce wai kuma ba cikin jarabawan ne don ku gane cewa har sai da ta kai matar shi, sai da aka zo aka yi mata ƙazafi, aka ce ta yi zina. Madina wata ɗaya ta rikice. To me yanzu dan wani ya jefe ka da wani abu, ya ce ka yi kaza, ko ya jefi wani naka, sai ka haƙura kawai. Matar ma'aiki ce aka zo a Madina aka ce ta yi zina. Duk ka je ka karanta littattafan siyar, sai da Madina ta tsaya wata ɗaya a ba wahayi, har sai da ta kai annaba haka yake kiran wannan yi shawara da shi wannan, har sai da ta kai mata shi na Aisha ya zaunar da ita yana cewa in kin yi ki faɗa min gaskiya, ki tuba, ki koma zuwa ga Allah, saboda sharrin da munafikai suka yada a Madina. To sai ka zo kawai ka ce wai kai za ka yi addini, wai kowa sai ka yanzu maganar siyasan nan da muke, Malam Bakar Gumi har ya bar duniya ko wanda ba su yarda da shi akan maganar siyasa ba. Ba haka ba ne? To sai ka zo ka ce kuma sai ka gamsar da kowa. Ai ba za ka yi gamsar da kowa ba. Allah ma bai iya gamsar da bayi ba, ballantana shi kai da baka da kowace falala a kan shi. Cewa wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, ya kwarara muku ni'imarsa ta ɓoye da bayyane. To bai iya gamsar da mutane ba, da za ka kace sai ka gamsar da mutane? Ai ba ai ka wanda ka fahimci daidai ne ka tsaya kan shi kawai, ka rabu da mutane, kai wanda za ka yi. To shine sai yake cewa qad tuliba minni, an nema daga gare ni, ko wa qad talaba minni majlisul kulliya, majalisi na kulliya ya nema an aktuba, in rubuta taqariran, abin da yake taqariri na hatinin risalatayn, wayannan risaloli guda biyu, qabla tasjil mawdu'i, gabanin in saddala wannan mawdu'in na, wadalika tajannuban, wannan saboda nisanta, litakrarin, saboda maimaitawa. Wa qad katabtu taqriran, na rubuta taqriri ba'da tila'i, bayan na yi tsinkaye, na yi bincike, ala mukhattatir risalatayn, akan wato tsarin wato wa'ancan risalolin guda biyu, almadhkuratayn, wa'anda aka ambata. Bayyantu fihi, na yi bayani a ciki, aw jahal ikhtilafi, fuskar da aka yi saɓani, baina mawdu'ai, tsakanin mawdu'an guda biyu, wa bauna mawdu'i tilkar risalatayn, ko baina mawdu'i, tsakanin mawdu'ina da ni nake bahasi yanzu, wa bauna mawdu'i tilkar risalatayn, tsakanin wa'ancan risalolin guda biyu. Walakhisuhu fi ma yali, ya ce to zan yi talhisan sa cikin abin da zai biyo baya. Awwalan, na farko ya ce alhadithu anil asalibi, zance dangane da abin da ya shafi al asalib fi risalatayn, a cikin wa'ancan risalolin guda biyu. Ja'a maqsuran, ya zo abin takaitawa ne, ala asalibi khusumul islam, akan uslubi na masu gardama da musulunci, fi ahadi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi, dunal hadith an asalibi khusumid da'awa, banda zance akan uslubi na masu husuma da da'awa, fil azminil mutaqaddima, a zamanna na gaba masu zuwa, min ahadi Nuhin, ko a zamanna waɗanda suka gabata, min ahadi Nuhin, zamanin annabi Nuhu. Ba shi ba ne farkon annabi. Ku duba fa ku gani fa, shekara 950 aka yi ana wa'azi, amma suka yadda. Lamari ikai lamari, shi kanshi Allah sai da aka fusatar da shi, ya ce wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ni na mai wahayi nace mutanen ka fa yanzu duk wanda bai imani ba, ba wanda zai kare yadda. Da haka fala tabta isbi ma kanu me kakka damu da abin da za su yi na ɓanna yanzu, rabu da su kawai, je ka sassaƙa jirgi, wa'azin ka bari, ba a buƙata. Amma wala tuqatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Wa'annan mutanen azzalimi, wallahi sai na nutsar da su da ruwa, kuma kai din in zan ɗaukaka kuskura ka tambaye ni, saboda an fusatar da Allah fa. To ku duba ku gani, Allah ma duk haƙurin nan nashi da yake da shi, da ya kai alhalimu, haƙurin da yake da mugun dauriya, amma ɗan adam akwai lokacin da sai ya kai Allah ya fusata shi. To ya za ka yi ka zo ka ci sai ka gamsar da mutane? Shi yasa na ce muku Allah ma ɗan adam bai iya mai ba, ballantana kai da kake abokin halitta saka yi mai. Saddin ranar nan nake faɗa, nake cewa kafin ka ɗauko wani abu yanzu da al'umma za ta yi ittifaƙi a kan shi, to yana da wahala.
Duk abin da ka ɗauko to sai an dare, wani ya yadda, wani ya ƙaryata ka, wani ya ƙarfafe ka, wani ya fito na fito da kai, wani ya maka kyakkyawan zato, wani ya maka zato da tuhuma da cin amana. Haka za a yi ta tafiya, kuma haka za a yi ta tafiya. To shine sai yake cewa a min ahadi Nuhin ila Isa, tun daga zamanin Annabi Nuhu har zuwa zamanin Annabi Isa, alaihim jami'an wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammi taslim. Kuma za ku ga wani lokaci abin da ke tashi a zamanin, in Allah ya tashi sai aiko annabi da abin da ya fi ƙarfin abin da ke tashi a lokacin. Zamanin Annabi Musa da Annabi Isa babu abin da yake ci kamar sihiri. Da Allah ya aiko su, sai ya aiko su da mu'jizar da dole ka sallama ka miƙa wuya, ka san tafi ƙarfin sihiri. In ba kai annabi ba ne da aka ƙarfafe ka da mu'jiza daga gurin Allah, ba isa ka zo da irin wannan kalam. Haka aka yi. To mu ma yanzu gashi aka Allah ya jarrabe mu yanzu da yan sihiri. Su ne ulama'u, malamai magada annan baya ba. Wa qad ishtamala al-Qur'an al-Karim, Qur'ani mai girma ya ƙunshi ala kathirin min hadhihi al-asalib, da yawa daga cikin wa'annan usuluban. Sannan sanin ya ce na biyu, lam tata'arrad ar-risalatayn, wa'ancan risalolin guda biyu ba su bujuro ba, lil hadisi, dangane da tattaunawa, anil mujrimina, akan mujrimai, wa haqiqatihim, da kuma haƙiƙanin mujrimai din, wa mafhumil jarima fil Qur'an, da kuma mai za a fahimta dangane da wannan jarima cikin Qur'ani. Sai ya ce wa qad khassastu lidhalika, na keɓance saboda wannan baban mustaqillan, babi mai cin gashin kansa. Salisan, na uku, lam tata'arrad risalatani, wayancin risalolin guda biyu da aka rubuta akan al'ahadul makki da al'ahadul madini, bata keɓantu ba, bata bujuro ba, anil aqiba, to me ƙarshen wannan, wa sunanillahi, da kuma sunnonin Allah, fi ihlakil mujrimina, wajen halakar da duk wani mujrimi da ka sani. Sannan wa nasrul mursalin, da kuma taimakon manzanni da Allah ke yi, da kuma wanda suke kan da'awar manzannin. Dan wannan ka'idan, inna lanansuru rusulana walladhina amanu ma'ahum fil hayatid dunya wa yawma yaqumul. To haka wannan ka'idar tana nan. Sai yake cewa qad khassastu lidhalika baban mustaqillan, shi ma wannan na keɓance masa babi mai zaman kansa. Yasa yadda nake da imanin zan mutu in tashi Allah ya tsayar da ni ya min hisabi, haka nake da imanin duk yadda kaga ɓanna ta yi yunƙuru, to ka jira, tana da lokaci. Eh, wannan ka'idar tana nan. Kuma duk yadda zaka ga makiya Allah za su kashe kuɗi don su ɓata addini, to Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi musu albashir: innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum, za su kashe kuɗin su ne suddu an sabilillah, dan su ɓata addinin Allah. Allah ya ce fa sayunfiquna, za su kashe kuɗin, summa takuna alaihim hasara, sannan sai sun yi baƙin ciki, summa yughlabu, sannan kuma daga ƙarshe ko suna so ko ba sa so sai an rinjaye su. Ita ce ƙa'ida. Sannan gaskiyar, duk yadda kake ganin wanda ke kanta bai isa ba, dama ai ba tashi bace, akwai wanda yake da ita ɗin. Ba ku ga Allah saboda cikar kamalarsa ba da iyawarsa, Fir'auna kawai hasashe fa aka yi, aka ce masa teyu a cikin yaran da ake haifa nan gaba za a samu wani yaro da zai zama sababin rasa mulkinsa. Daga nan kawai ya matsayi ya ce duk yaron da aka kawo a yanka shi. Kuma Allah da yake buwaye gagara misali ne, yasa aka haifi ɗan, ya ɗauki ɗan ya ba Fir'auna ajiya, kuma ya hana shi kashewa, kuma ya ci abincinsa, ya taso gidan shi. Shi yasa da ya kashe wannan ya gudu, daga baya da ya dawo ce masa: "Alam nurabbika fina walidan, ba mu muka rene ka kana ɗan ƙarami, wala bista fina min umrika sinin, sannan ka aikata abin da kai kaza kaza kaza." Ya je ya dawo, duk tsawon mulkin da kuma aka yi da sai gashi da ƙarshe yana cewa wa inna la ghaizuna, gashi suna wa'annan inna haula ila shirzimatun qalil, gashi mutane ne yan kaɗan amma kuma suna ɗanɗana mana azaba. Daga ƙarshe abin da yake gudun kada ya faru ya faru ko bai faru ba? Ta duk wani mai dama a duniya ta kuɗi ko ta mulki, na ran zai da Allah baka da mafita sai ka dawo ka bi Allah. Ka taɓa tsammanin ƙarfin da kake da shi na kuɗi ko na mulki yana iya maka mafita. In ka ga wani abu kana yi Ba ka samun matsala, istidraji ne kai, ka jira kafin Allah ya dawo kanka. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi: "Zarni wa man khalaqatu", ko "Zarni wa man yukaddibu bi hadha hadisi", ƙyale ni da duk wanda kaga ya karyata wannan Qur'anin, sanastadrijuhu, zan musu tatala in kama mutum, min haythu la ya'lamu, ta inda mutum bai taba tsammani ba. Allah ya ce wa umli lahu, yana musu jinkiri ne, inna kaidi matin. Dabarar Allah tana da ƙarfin da in ya shirya abu ya ce sai ka faɗa, wallahi ba wanda ya sai tsallakar da kai, sai ka faɗa. Inna kaidi matin. To shine sai yake cewa rabi'an, na huɗu, fil risalatayn, wancan risalolin guda biyu, khassasa al-bahithani, masu binciken guda biyu sun keɓance babin mustaqillan, babi mai cin gashin kansa, liman hajji da'awa, wajen tsari na da'awa, fi muwajahati hadhihi al-asalib, wajen ya za a yi fito na fito da waɗannan hanyoyin da mabannata suke bi. Bainama lam ata'arrad li zalika fi risalati, wanda ni ban bijiro da wani abu a wannan risalatawa. Khamisan, ya ce na biyar, khassasa al-bahisani baban, masu wayancan binciken guda biyu da suka rubuta waccan risalar sun rubuta babi lil hadisi, dangane da zance an mazahirihi ko an mazahir hadhihi asalib, dangane da abin da ke nuna goyon bayan wa'annan usluban din, fil asr al hadir, a wannan zamanin na bayyane na yanzu. Bainama ana lam ata'arrad lidhalika, yayin da ni ban bujuro da wani abu akan wannan ba, illa ma qad yakunu mabthusan fi sanayil bahth, sai abin da ya kasance na shimfiɗa shi a tsakiyar bincike, inda hadisi alal asalibi, lokacin da nake tattaunawa akan usulubin da suke bi. Sannan ya ce sabi'an, na bakwai, fi ma ya ta'allaku bi taqsimil asalibi. Sadisan ko na shida, cikin abin da yake da ta'alluki da karkasa usulubin, sai ya ce faqad qassamtuha ko faqad qassamaha al-bahisani ila qismaini, masu binciken sun kasa taqsimin su zuwa gida biyu ne. Sai ya ce ila qismaini, a qawliya wa amaliya, usulubi na magana da usulubi na aiki. Ya ce bainama salaktu, yayin da ni na shiga, fi taqsimihima ko fi taqsimihima, a cikin rarraba wanda suke, maslakan akar, wata mashiga ta daban, haisu, ta yadda qamsamtuha awwalan, ni na raba kashe-kashen farko, ila asaliba mushtarika, zuwa ga usuluban da suke mushtarika, wanda aka yi tarayya, wa ghairi mushtarika, da wanda ba a yi tarayya ba. Thumma ja'altu al-asaliba, wanda a nan ne in ya zo zai kasa, akwai uslubi na mushrikai wanda ba su da alaka da addinin sama, akwai uslubi na Yahudu, Ahlul kitabi, wanda ya ƙunshi Yahudu, akwai uslubi na Nasara, sannan akwai uslubi na mushrikai kowanne, sannan kuma akwai usluban da dukkan ɓangarorin nan wajen yakan addini sun haɗu. Za ka gani ya ka da ya tashi kawa Yahudu kaɗai suna da uslubi ya kai 40 wajen faɗa da addini, uslubi, hanyoyin da suke bi. Ya ce sun maja'altul asalibal mushtaraka, sannan sai na sanya usluban da aka yi haɗaka, fi uqudi tanzimiha, wajen ƙulla tsarinta, wa tajmi'i shatatiha, da kuma tara abin da yake yaɗe. Wa kadhalika al-asalib ghayr al-mushtaraka, haka nan ghayr al-mushtaraka, usluban da ba a yi tarayya ba, ja'altuha, ita ma na sanya ta, fi uqudi tanzimiha, wajen ƙulla tsarin ta, jami'an, gaba ɗaya. Sabi'an, na bakwai, sai ce yaglab, yakan yi rinjaye, ala bahasi aljanibil qur'ani, akan nina a binciken nakan karkata ne akan janibin alqur'ani. Ba wai bai kawo hadisai ba, tunda ai a baya ba mun kawo hadisin, zai kawo maganganun malamai, hadisin da yake da alaka, amma yana so ya faɗa maka uslubin shi na bincike ya fi tarkizi akan Qur'ani ne. Wa kasarati al-istishhadi bil ayati, da yawanta istishhadi ga ayoyin Qur'ani, wa atimadiha, da kuma dogaranta akan ayoyin Qur'ani, wa atimadiha anasir asasiya fil abwa, ya zamanto shine bangarori na wato asasiya na babubbuka babubbuka, wal fusul, da fasalla, nazaran da tabi'atul mawdu, idan mun kalli ɗabi'ar maudu'in, wata takassus, da abin da maudu'in yake banta da shi, Bi khilafin risalatayn al-madhkuratayn, sabanin wa'ancan risalolin guda biyu, fa inna lis-sunnati, saboda sunnar Annabi, wa nusus sira fihima nasiban kasiran. Zaka ga sun kawo maganan tarihi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kawo rabo mai shi kuma ya fi tarkizi wajen dukkan babin da ya kulle ko fasali ya alakanta maka shi kai tsaye da ayoyin Qur'ani. Ina fata an fahimta. Sai ya ce amma wajhul ittifaqi, amma ta fuskar da muka haɗu da su, fatan hasiru fi qadiyatin wahida, za ta taƙaitu ne akan matsala guda ɗaya. Wahiyal asalibu, ita ce uslubi, fi juz'in minha, a wani ɓangare daga ciki, kama bayyantu sabiqan fin nuqtatayn, kamar da na bayani a nuqtoti guda biyu. Al'ula, ta farko, ita ce alhadithu an al asalibi fi risalataini, wato wadda ya magana. Sannan a al'ula was sadisa, na ɗaya da na shida, wancan al'ula da ya kawo, sannan sai kuma as-sadisa. Duk ɗalibai sun san asha. Eh, shi yasa hadisi ya ce man nuqisha, duk wanda aka yi masa munaqasha, to faqad uzziba, an azabtar da shi. Duk wannan da aka ce maka wani ya je zai defending na daktarin shi, kuma aka yi rashin sa'a yana da matsala da malaman da za su yi masa munakasha, to wani in kana son shi baka zuwa, kuma duk ƙoƙarin shi, duk karatun shi, sai sun wulaƙanta shi, sun nuna shi ba kowa ba ne, mai isa ba. Haka suke yi. Illa ba'da tasjili mawdu'i, sai bayan tasjilin wannan mawdu'in na bi amin, da shekara ɗaya taqriban, aw ya shekara ɗaya ko ya fi shekara ɗaya. Wa qad qumtu bi ittila'i alaihima, na tsayu da bincike akan wa'ancan risalolin, ba'da munaqasha, bayan an yi munaqasha, tunda ya faɗa cewa risala ce ɗaya yayi ta a mataki na master, ɗaya yayi ta a mataki nawa? Na doktora ko? To bayan da aka yi munaqasha ne aka yi tasjilin risalar, sannan ya iya samu ya yi mutala'a waccan risalar da wancan ya rubuta a mataki na majistera da risalar da wancan ya rubuta a mataki na doktora. Sai yake cewa fa amma risalatul ula, ita ta farko, faqad balaga adadul asalibi fiha, adadin uslubin da aka bi a cikinta ya kai wato 26 usluban, ya kai uslubi 26. Wa amma thaniya, amma ta biyu, faqad balaga adadul asalibi fiha, adadin uslubin ya kai a ciki 45 usluban, uslubi wajen 45. Fa yakunu majmu adadul asalibi fi risalatayn, idan ka hada zai zamanto gaba ɗaya adadin uslubin da na farkon da na biyu zai zamanto 71 usluban, uslubi 71 ne. Hada wa inna ma yu'khadhu ala hatayn risalatayn ma yali. To ana riƙa cikin abin da zai zo cikin waɗannan risalolin, abin da zai zo nan gaba. To da mu ji daga cikin abin da zai zo nan gaba ɗin shine za mu ji akwai attakraru fil asalibi, maimaitawa cikin uslubi. A saboda lokaci ya ishe mu, zan tsaya a nan. Wannan saƙon yanzu shi nake so zan isar. Saƙo na farko, maganan wannan bankin da rigimar ta taso kwanan nan a Polaris ɗin nan da ake ta magana. Kowa sun san a da akwai wani banki da ake ce masa Afribank. Wannan bankin yanzu babu shi. Wannan banki shine ya koma Skye Bank. Aka zo aka yi haɗakar wannan bankin da wasu banki. Ga dakta nan a zaune. Duk mutumin da ya zo zai yi transaction na kuɗi, in za su baka option na banki, za ka ga muna da banki a Najeriya sun kusa kan 50 in ba su ba. Amma ko kun san cewa gaba ɗaya cikin bankunan da ake da shi a Najeriya, da wuya idan akwai banki guda uku mallakar mutanen arewa? Wani bai sani ba ba. So wannan bankin, abin da ya faru, duk binciken da zan yi na riga na yi. Kuma wannan yana faɗa maka akwai maganar da zan iya faɗanta a nan, akwai maganar da ba zan iya faɗanta ba, saboda mun san ana bibiyar mu, kuma akwai wanda hafawa tuntuɓe suke jira mu sai abin ya zama aibu. Shi yasa galibi in matsala ta faru ban cika Yin magana ba, duk inda zan iya samo labari ingantacce, to sai na bincika. Wannan ita ce ka'idar mu da Ƙur'ani ya ɗora mun cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, da kuma wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi. Magana tana da tsawo, amma zan yi ta a taƙaice yadda kawai mutane za su iya fahimtar wannan abin da ita so menene makasudin wannan abu. Akwai wani mutum a bincike na, mutumin Gombe ne, ana ce masa Alhaji a Awwal, ina ganin Lawan ne, ina ganin sunansa haka yake. Shi yanzu ba yadda za a iya fitowa ya magana me ke faruwa, saboda ba a riga an yi handing over ba. Wannan bankin, wato daga ƙarshe gwamnatin tarayya ta siyar da shi, sai ya zamanto a matsayinsa na mutumin arewa. Su wa'annan mutanen da muke magana kullum yanzu aka je aka ɗauko mana maganar addini, su ne dai mutanen da yanzu suka shigo mana da wannan yanzu, cewa suna ganin ai bankin su suka raya shi, su suke da haƙiya a siyar musu, ba mutumin da ke rayuwa a nan yankin ba bai cancanta a siyar mai ba. Lokacin da duk aka bi inda za a bi, aka je aka dawo, aka hau aka sauka, daga ƙarshe gwamnatin tarayya ta siyar masa da bankin nan. Wannan abin da ko ga ya fita na maganan cewa sun hana musulmi sallah, magana ce ta banza, ƙarya ce. Shiryayyen abu ne ta yadda tun da an san muna san addini, to bari a ce ga wani banki sun hana sallah ko? Dan Allah, lokacin da abin ya faru, me yasa ba mu yi adalci ba mu binciki ƴan uwan musulmi mutum nawa muka san ma'aikata suna da alaka da bankin? Kai wani, e ga abu ya faru kaza, an ce ana hana a bankin ku, dan Allah ya abin yake ne? Da fitar da takardar da aka yi da kwairin da aka bayar, wallahi duk da gangan aka shirya shi. Manufar kawai shine ana so tun da dai an riga an siyar mai da bankin a matsayinsa na mutumin nan yankin, to kafin lokacin da za a yi handing over bankin a hannun shi, kowa ya cire kuɗin shi, an riga an karya bankin. In ma zai siya bankin, sai dai sai kango kawai. To wayanda mutanen da suke ganin cewa banki ma bai kamata su mallaka ba, su ya kamata ku mallaka, su ya kamata ku mallaka, a haka kuma ake so ya ɗauki amanar shugabanci a basu. Shi yasa ni na faɗa bi kulli saraha, kuskure na ƙarshe da zamu, in dai yawa yana amfanan mutanen China, ya amfani mutanen America da mutanen India, to mutanen arewacin Najeriya in yawan su bai musu amfani ba, to yawan ya zama yawan banza, ya zama taron tsiya anna a idi. Wannan ita ce maganan gaskiya. Saboda haka mu muna faɗa a matsayinmu na masu karantarwa, maganan cewa wannan banki ya hana sallah magana ce ta ƙarya, ba magana ba ce, shiryayyen magana ce. Kuma manufar shine ana so a karya bankin ne daga nan zuwa lokacin da za a handing over ga waɗanda suka siye shi, saboda ana ganin mutane ne da suke da alaƙa da wannan yankin. Kuma na faɗa na ce ba ni da akawun da su, amma gobe wallahi zan je zan buɗe. Kuma duk wanda nake da iko da shi sai na sa ya buɗe. Kuma in na buɗe, in na gama, gobe sai na zo bakin bankin na tsaya na yi live video cewa na buɗe. Ai dai baka isa ka ce an haɗa kai da mu an cuci addini ba ko? To wannan maganan mun gama ta, mun isar da saƙo, Allah ya zama shaida. Wannan maganan magana banza ce, ƙarya ce, ba haka maganar take ba. Sannan ina ba da shawara ga ɗalibai da malamai, don Allah idan lamari ya zo su dinga bincike. In ma za ka ba da labari, ka ce yadda ka ji wai baka tabbatar ba, amma mutane su bincika. Shikenan ka ɗora mutane aiki. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, satin da ya wuce a nan masallacin muka yi maganar rigingimun da suka taso. Ina so mutane su yi mana kyakkyawar fahimta ta yadda ba mu da kowace maslaha da ta wuce ta al'ummar mu da yankinmu da addininmu. Yanzu nan na yi magana akan abin da ke faruwa a ɗan kamfanin Dangote na rigingimun da suka samu da shi da gwamnan Kogi Yahaya Bello. Yanzu da na zo na yi magana, ubana na aiki a Dangote ne? Ban da wani wa ko ƙane ko ɗan uwa da yake da alaƙa da kamfanin Dangote. In an rufe shi, ba wani abu da nake da shi na alaƙa da zai cuce ni. Amma lokacin da muke da 'yan uwa Wanda addini ya haɗa mu da su, to ina jin cewa abin da ya shafe su ya shafe ni, suna da haƙƙin in yi magana. Saboda ko ba komai yanzu idan gurin nan bai tsaya ba, akwai mutanen da suna iya riƙe kansu, suna iya kuma taimakon wasu. Yau ana samun matsala, to wanda ke iya riƙe wani ya taimaki wani, yanzu ba sa abu sai kaga ya dawo bai iya riƙe kanshi, yana buƙatar a riƙe shi, bai iya taimakon wani, yana buƙatar a yi. Dan Allah, gaba muka ci ko baya muka ci? Baya muka ci. Shine dalili kawai. Kuma wannan abun ma da kaga muna ta magana akan abin da ya shafi, tunda sun ce kar a yi magana akan addini, wasu a cikin su, su da kansu sun faɗa. To shi yasa muke maganin al'umman mu da yankin mu. To bayan ya gama da Dangote, yanzu ya sake ɗauko maganan BUA, cewa shi ma filin da ya siya ko a yankin ne ko kaza ko kaza ko ba akan ka'ida. Ina so ku gane wani abu: duk wanda bai san wannan ba, sai dai wanda ke zaune a garinsu, in ɗan Kaduna ne, bai zuwa ko ina, bai san ko ina ba sai Kaduna. Amma wallahi duk wanda ke yawo a Najeriya, in dai zai tsallaka gadar Kogi yayi can, to yana gane abin da nake faɗa. Arziki wannan idan kayi ganin suke ma bai cancanta Allah ya maka arziki ba. Kuma kai kake maganan addini, su addinin ma ya haɗa ku da su, amma daga jin cewa ka fito daga yanki kaza, suna ganin ma ai bai ma kamata kai arziki ba. Wannan shine abin da ke faru. To yanzu kuna kallon cewa ran da duk suke ganin cewa ba naku ba ne suke da dama ta mulki, wannan tattaunawa ma washe za a yi? Wallahi koyin ta ma ba za a yi ba. Za a zo ne kawai a sa ƙarfi a ce an karɓi kayanka, kuma ya karɓu, kuma yanda za ka yi. Ko a zo a ƙaƙaba maka wata irin doka da waye da waye, kai da kanka za ka ji cewa da bin wannan dokan gara ka haƙura. Kuma nan na zo na faɗa a karatuttukanmu, na ce yanzu wannan mai tabaran Awolowo ɗin nan, cikin ababen da aka faɗa kuma ɗan yankinsu ya faɗa, daga cikin albishir da yawa mutanensa cewa in an zaɓe shi cikin kwana 100 zai ɗauke hedikwata daga Abuja zai mai da ita Legas. Wanda zai bi shi ya bi shi, wanda ba zai bi shi ba ya rage na shi. Yanzu kuma Dodan Barracks da yanzu an ɗauka an ba su, an ba su stadium, an ba su waye, an ba su wace tsiya, an ba su wace tsiya. Wannan shine abin da ke faruwa a yanzu haka. To don haka wannan shine abu na biyu. Abu na ainihin wato uku, wanda shine na ƙarshe, a sai maganar tambayoyin da aka yi ma kowanne daga cikinsu. Dr. Hakim Baba Ahmad, Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai, amma yana iya ƙoƙarinsa. A cikin tambayoyinsa za ka fahimci akwai muradi na abin da ya shafi buƙatar al'ummar yankin shi, ita yake fara gabatarwa kafin kowane abu. Kowanne ya masa tambaya daga ciki. Da ya tambayi ɗan takarar shugaban ƙasa da ya fito daga nan yankin, Alhaji Atiku Abubakar, me daga cikin manya-manyan ƙudurorinka? Ya ce yana so ne ya zama shugaba ba na wani yanki ba. Shugaba da wani yanki shine wanda wasu mutane suka turo suka sa shi ya tsaya takara don buƙatar su. To irin wannan shugabannin Najeriya ba ta buƙatar su yanzu. An fahimta yi? Wanda ya fito ta can, shi yana da matsalar da an taɓa samun lokacin da ya ce a jihar shi babu wani ɗan yankin nan da zai ƙara shiga sai ya yi biza. Kowa ya san wannan lokacin. Da ya taso sai da Kwankwaso ice to tun da abin ya zama haka, shi kuma duk ɗan jiharsa sai ya ɗinka mai uniform, ta yadda da zaran in ganka da uniform a jihar a gane kai ma ga daga inda ka fito. Sai da ya ɗauko wannan, sannan shi ma ya haƙura. To yanzu ya zo yana neman shugaban ƙasa. Shi kuma wancan da shekarunsa na yarinta bai kai wannan lokacin ba, ya taɓa faɗa, kowa ya sani, har yanzu jaridun yana nan, cewa bai yadda da Najeriya ba a matsayin ƙasa ɗaya. Kuma babu inda ya apologizing, ya janye, ce waccan maganan kuskure ce, ya sauka daga gare ta. To yanzu wancan da ya ce sai mutanen ku sun yi biza za ku shiga jihar su yana gwamna, da wancan da ya ce bai yadda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba, one nation, wanne ne cikin ku da wanda shi ya ɗauki Najeriya a matsayin ƙasa ce gaba ɗaya, yana so ya haɗa kan al'ummar ƙasar? In za ku yi makanku adalci, kun san wanda duk ya zo da niyyar kawai al'ummarsa suka turo shi, ba jama'a yake kallo Ya shugabanta ba, duk ran da ya samu dama ko mutane sai sun gane kuransu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Iyakar fahimtar mu kenan. Allah ya zama shaida mun faɗa, wanda ta mai ya ɗauka, wanda ba ta mai ba shikenan. Ko a duniya, kafin mu bar duniya, Allah ya hukunci, kuma zai tabbata cewa la ba son zuciya muka faɗa mutane. Wannan ita ce. Saboda haka wannan su ne maganganun da za mu yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadhal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.